Mazauna wasu daga cikin yankunan ƙaramar hukumar Birnin Gwari da ke jihar Kaduna sun koka dangane da yadda 'yan ƙungiyar Ansaru ke ci gaba da jan matasa tare da mamaye garuruwansu da 'yan ƙungiyar. Mazauna garuruwan dai sun ce 'yan Ansarin sun ɗauki lokaci suna ɗibar matasan, wanda ganin lamarin na ƙara yin ƙamari ya sa suka yanke shawarar jan hankalin mahukunta domin ɗaukar mataki. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Wasu daga cikin mazauna yankin na karamar hukumar ta Birnin Gwari dai sun ce an dai ɗauki lokaci 'yan ƙungiyar ta Ansaruddin na sagarabtu a tsakanin garuruwansu tare da yin kira ga matasan yankin da su shiga cikin ƙungiyar tasu. Wasu daga cikin mazauna yankin sun ce garuruwa irin su ƙauyen unguwar Gwandu da tsohuwar Kuyallo da kuma unguwar Gajere, duk dai a yankin karamar ta hukumar Birnin Gwari, yanzu sun koma ƙarƙashin ikon ƙungiyar ta Ansaru, kamar dai yadda wani mazaunin garin Layin Lasan ya shaida min.
A yanda suke abunan din za ka ga ta jawo hankalin su matasa domin su shiga ita wannan ƙungiya nasu na Ansaru. Kuma kaga yanzu hatta ma babban abin da ya ke tada wa mutane hankali shine sun shiga musamman Layin Lasan, garin Layin Lasan, wanda ya nuna cewa ma suka zo da cewa suna so ma su dawo su zauna cikin garin. Ya mutane dai an taso an nuna ba a yadda ba.
Ya batun jami'an tsaro?
Gaskiya babu jami'an tsaro.
Wani hali yanzu ake ciki a yankin naku?
Halin da ake ciki yanzu ana zaman hali ne na ɗarɗar, domin tun jiya kan nuna cewa ko da ƙarfi ba wai suna neman amincewa, dama su sun saba shiga gari da ƙarfi, mutane ba su san abin da zai je ya dawo.
Shi ma dai wani mazaunin unguwar Layin Dan Auta ya ce su ma suna fama da wannan matsala kuma suna cikin zulumi.
Sun shigo ne suna neman magoya baya wanda za su goyi bayan su shiga a ciki.
Ta ƙarfin tuwo suke shigowa ko ƙwaya suke yi?
Ba ta ƙarfin tuwo suka shigo ba, amma an samu tattaunawa da su jiya da ƙarshe suna maganar su inda ba za su iya karyawa da suke so ba. To kaga idan sun bi talalama ban samu da suke so za su iya biyowa ta ƙarfin tuwo.
To kai yanzu garin naku wani hali ake ciki?
To gari dai yana cikin wani yanayi wanda jama'a dai kowa yana cikin wani yanayi na zulumi da ba a san me zai kasance ba. Ko babu wanda suke gaskiya akwai su, amma ba za su wuce mutum uku ko huɗu ba.
To ya batun jami'an tsaro fa?
Babu sojoji dai wanda za a ce ga su confirm a cikin garinmu.
To kowane irin mataki hukumomi a jihar Kaduna ke ɗauka kan wannan batu? Tambaya kenan da na yawa ASP Mansur Hassan, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ta Kaduna.
Su wa'annan mutane mun taɓa zuwa muka yaƙe su, wanda muka kashe aƙalla mutum 200 a cikinsu shekara kusan 3 da suka wuce zuwa 4. Ana ta yi, ana bakin iya ƙoƙari, wanda wani abu ne wanda ba za mu fito a cikin kafafen yaɗa labarai mu bayyana batun da bayanai ne na sirri.
Suna kokawa da cewa akwai ƙarancin jami'ai tsaro a wannan waje.
Jama'a, insha Allahu, ka san shi jami'in tsaro a ba lalle ba ne baka ce za ka gan shi ko ina da ina.
Za ku aika tura jami'an ku ne yanzu wajen?
Wannan ina tabbatar maka, a duk da jami'an da suke can, jami'an 'yan sanda da sauran jami'an tsaro wayanda suke ba mu gudunmawa sosai, jami'an sojoji duka da 'yan sa kai, wannan ana bakin iya ƙoƙari.
An dai ɗauki lokaci a al'ummar ƙaramar hukumar Birnin Gwari a Kaduna da kuma Funtuwa a jihar Katsina na kokawa kan yawaitar ayyukan 'yan ƙungiyar ta Ansara a yankin jihar Kaduna da makwabciyarta ta Katsina da Zamfara da Neja da Sokoto da Zamfara da Kebbi na daga cikin jihohi a yankin arewacin Najeriya da ke fama da matsalolin tsaro. Khalifa Shehu Dokaji, sashin Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.